Danna subscribe.
For watching. Please
Kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar.
like To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa wannan sabon shiri mai farin jini mai suna So Gaman Jini. Labarin soyayya na Salim da Salimat. Mun tsaya inda Salimat ta koma gida take murmushi, har mahaifiyar take tunanin ko Salimat ta amince da batun aurenta da wanda aka bata. To, washe gari bayan kwana 3 wannan wanda zai auri Salimat ya dawo. Yana dawowa aka turo yaro ta zo, ta shirya tsaf, ta yi kwalliya mai kyau ba tare da mahaifiyarta ko mahaifinta sun ce ta tashi ta yi maza ta shirya ta je ta same shi ba. Ta shirya ta fita, tana fita ta shimfiɗa sallaya, ta zauna a kusa da shi ba kamar yadda take zama a can nesa ta juya masa baya ba. Ta zauna kuma ta kalle shi, sannan kuma yana ta zuba zance tana mayar masa da surutu. Ya kalle ta ya ce, Salima, wallahi ban taɓa tunanin za ki yarda da ni ba. Ganin yadda na ga kina ta caccanzawa kamar ba kya ƙaunata. Ta ce haka dai kake gani, amma na tsaya na fuskance ka ne shi ya saka. Can dai suna ta shira mai daɗi har mahaifinta ya zo nan ma wucewa ya gansa suna shira, shi ma abin ya ba shi sha'awa. Suna tare da Salimat sai kawai ya ji an canza murya. Juya kai da zai ya kalli fuskar Salimat, sai ga fuskar Salimat idanuwanta suna jujjuyawa, sannan bakin ta yana ta motsi tana wa'ansu yare wanda bata san da su ba, amma a hankali take yi. Tana kallon sa tana murguda baki tana maganganu. Ya ce lafiya? Abin ya ɗugun zuma ya kawai sai ya hau addu'a. Domin abin da take yi da gani kowa ya gani ya san aljanu ne. Ya hau addu'a yana tofa mata, da ya tofa mata sai ta rikide ta girgiza, jikinta ya rikice. Sannan ba dai ta ihu yadda kowa zai ji, amma shi bai fuskanci komai ba, shi dai kawai a tunaninsa aljanu ne suka shafe ta. Yana ta addu'a, can ƙarshe a ya jawo wata murya ana cewa duk abin da ya same ka kai ka jawo kanka. Wani addu'ar ka da me ka da me da kake yi duk ba zai dame mu ba. Mu dai in dai har baka rabu da ita ba sai mun illata ka, kuma sai mun illata danginka, sai mun illata ahalinka. Domin wannan ba sa'ar aurenka bace, matar mu ce ba matarka bace. Kar ka sake ka aure ta, sannan kuma ka fita daga sha'aninta. Abin da take faɗa tana shiga tana fice, shi kuma abin ya ɗau zuma ya sa shi wani tunani. Can da aka jima kawai sai ta shiru ta sunkuyar da kanta, har ɗan kwalinta ta cire, amma da ta farfaɗo ya ta ɗau ɗan kwalinta ta sa. Ta ce a wai daman anan nake, me ya faru? Ya ce a'a ba komai. Ta ce ka tabbata ba abin da ya faru? Ya ce ba abin da ya faru. Ya ce to ni zan tafi. Ta ce to shikenan, ba dai abin da ya faru, na gane kamar ka canza. Ya ce ba wani abu. Abin ya tafi yana ta tunanin abin da yake faruwa. Ta yi masa wani furci wanda ya ɗugunzuma masa zuciya, sannan kuma ya tafi wani tunani na daban. Har ya je gida bai fita daga cikin wannan tunanin ba. Shi dai bai gaya kowa abin da ke damunsa ba, amma fa ya fara ji a ransa anya ko zai iya aurar Salima saboda ga irin halin da take. Ya tabbatar da cewa tana da aljanu, kuma ya tabbatar da cewa ba ta ƙaunarsa. Juriya ce ta sa har take mai fara'a, sannan kuma ta nuna tana son sa saboda umarnin iyayenta. Amma kuma hakan ba zai iya haifar mai da matsala ba, bacin shi ma yana da wacce take ƙaunarsa. Abin da yake ta ɗarsawa a zuciyarsa na daban, kuma gashi baya so ya ƙetare maganar iyayensa shi ma. Haka Salima ta dawo gida, aka ce har ya tafi ne? Ta ce i ya tafi. Washe gari da sassafe Salim ya zo zai tafi kasuwa, kawai sai ga kiran Salima. Yana ɗagawa sai ta ce salamu alaikum. Ya ce amu alaikum salam, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai jarumina, masoyina kuma habibina. Ya ce kamar kin san ke ce a raina, ke ma amincin Allah ya tabbata a gare ki, rabin raina, masoyiyata, a bar alfaharina. Ta ce da fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya. Ya ce kamar yadda kike cikin ƙoshin lafiya, domin daga jin muryarki ke ma kina cikin ƙoshin lafiya. Ta ce kamar ka sani kuwa. To abin da nake so da kai, kana so na? Ya ce wannan magana ce, bacin ke kanki kin san ina son ki, amma fa. Ta ce dakata, na san za ka yi min maganar auren wancan ne ko? Ya ce tabbas dole in yi miki, saboda ba na son ki abin da zai saɓa wa Allah da manzansa. Ta ce haka ne, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ka, saboda kana so ka ga ka tura ni a hanya mai ɓullewa. Ya ce ai na tura ki a hanya mai ɓullewa ni ma lada zan samu. Ta ce to ka sha kuruminka, albishirinka. Ya ce goro, ina so ka tanadi kuɗin aure na. Ya ce kamar ya an tanadi kuɗin aurenki, bacin wancan auren da zaki wani zaki sake? Ta ce a'a, ni dai kawai na ce ka tanada.
Domin komai zai iya faruwa. Ya ce ok. Salim ya ɗau maganar abu kamar irin wasan nan haka kawai na nishaɗi. Sai ya girgiza kai ya ce to shikenan, ni bari fita kasuwa. Ta sa yi farin ciki sosai, hakan ya saka ya je kasuwa yana fara'a yana murna. Shi bai ɗau abin da muhimmanci ba saboda bai san abin da take shiryawa ba. Shi dai yana tunanin kamar raha ne kawai irin na soyayya wanda tana so ta ji muryarsa, shi ma kuma yana matsananciyar damuwar ya ji muryar tata, kuma kowa ya sa kowa farin ciki. Haka dai aka zauna, Salima tana can tana shirya abubuwanta. Dawowarsa ta uku da ya zo ya zauna suna zance, ta kalle shi ta ƙara maimaita masa irin wannan abin da ta ƙara maimaitawa, kuma ta mai barazana mai ƙarfi wanda har ambata ta ita ce kafin ma a ɗaura auren za ta kashe mahaifiyarsa. Tana magana ne a matsayin aljanar. Hakan ya tsorata shi, duk da cewa shi mutum ne mai karatu, sannan kuma mutum ne mai ilimi, mai nazari, sannan kuma malami ne shi wanda ya yi karatu. A'a, to shi fa saboda ya san sharrin mutanen ɓoye, hakan ya ɗugunzuma ya rikirkita shi, ya kasa zaune tsaye saboda abin da Salima take gaya masa na daga barazanar da take faɗa da bakinta, ma'ana aljanunta suke faɗa. Shi a haka ya ɗau abin. Ya rasa inda zai sa kansa bacin ya koma gida. Ya je zauna ya yi jigum ya yi tagumi. Har ma ƙanwarsa ta kawo masa abinci tana yaya ga abincinka, bai san ma ta shigo ɗakin ba. Ta ce yaya. Ya zabura ya kalle ta, ta ce yaya lafiya? Ya ce lafiya ƙalau. Ya ce abincinka na kawo maka tun ɗazuna. Ya ce ƙarya kike yanzu nake. Ta ce wallahi yaya tun ɗazun na nan ina ta magana baka ji ba. Ya ce okay. Ta ce yaya dan Allah me yake damunka? Ya ce babu abin da yake damuna, lafiya ta ƙalau. Ta ce dan Allah ka gaya mu. Ya ce ƙanwata kin san akwai wani abu ai zan gaya miki ko? Ta ce i to Allah sa lafiya. Tana shiga gida ta je ta samu ummansa ta zayyane mata komai akan abin da ta ga yayin ta halin da ta gan shi a ciki. Mahaifiyarta ta kira shi ta kalli idanuwansa ta ce ta ga an kai ma abinci an ce ga halin da kake ciki, shin ni za ka iya gaya min halin da kake ciki? Menene yake faruwa da kai? Ya ce umma ba komai, kawai ina cikin wani damuwa ne. Sai shiru ya rufe bakinsa. Ta ce to sai ka gaya min, in dai har ni mahaifiyarka ce, ni na haife ka kuma ni na shayar da kai kuma ni ka zauna a ciki na wata 9 na shayar da kai kuma na koya ma rarrafe haka fara tafiya, da izinin Allah in Allah da a yanzu za gaya min. Ya ce umma ban so na gaya miki, ban so kowa ya ji wannan zancen ba, amma kuma dole ne zan gaya miki saboda abin ya shafi rayuwata tunda har ya shafe ku. Ta ce wannan wani abu ne? Ta ce kamar dangane da maganar yadda kuka ce zan aura, na amince zan aure ta kuma ita ma ta yarda za ta aure ni, amma fa umma akwai wata matsala gagaruma wanda wannan abin barazana ne a gare ni kuma kuma barazana ne a gare ku, komai zai iya faruwa, amma in ba da shawara na kasa saboda ina tunanin yadda za ku kalli abin kamar ko ni ne ba na so. Ta ce ka gaya min ko menene, daga idanuwanka ni zan fahimci dukkanin abin da ya kamata da kai. Ya ce umma a ku tana da aljanu kuma ga abin da aljanun suke gaya min. Ya zayyane magana tsaf ya gaya mata. Ya ce eh haka ne, to in dai haka ne kan gaskiya zan samu mahaifinka in mai magana, ya kamata a dakatar da maganan nan. Sai ta ce to. Washe gari da safe kafin mahaifinsa ya fita ta je ta same shi ta ce ina son magana da kai malam. Ya ce ina jinki. Ta ce ai ba magana ce ta tsaye ba, ya kamata ka zauna mu yi magana saboda magana ce ta rayuwar ɗanmu. Ya zauna ita ma ta zayyane mai magana gaba ɗaya tsaf. Ya yi shiru bai ce komai ba, shi ma abin ya ɗugunzuma shi saboda tunanin ya ɗansa zai kasance, kuma bin umarnin da ɗansa ya yi bai kamata a ce ya shiga wani hali saboda soyayyar da suka tura shi ya yi da ‘yar yayansa ba. Abin dai yana ransa ya rasa inda zai sa kansa. Sai ya kirawo shi ya ce ka zo. Bacin ya zo ya ce abin da nake so da kai ka yanke hukunci da kanka, idan ka ga yarinyar nan za ka yi aurenta yanzu na baka dama, to in ka ga ba za ka iya ba ka haƙura da ita. Ya ce baba zan je in same ta a gaban iyayenta kuma a gabanka, sannan a kirawo mana ita in tambaye ta shin tana so na, in dai tana so na ko menene sai an yi, in kuma ta ce ambata da bakinta ta ce ba ta so na zan iya haƙura. Na san Ubangiji zai dubi yanda idon rahama. Allah Ubangiji haɗa kowa da rabansa, abin da na ga ya fi kenan. Kar a jiya takura ta ta yi abin da ba ta so a zuciyarta. Ya ce ka zo da shawara. Shikenan mu shirya insha Allah gobe sai mu je, za mu tafi har da mahaifiyarka ma sai mu ji abin da ya kamata. Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin So Gaman Jini. Ku biyo mu sati mai zuwa yanda za ku ji yanda aka kaya Da Salim da Salimat da mahaifin wanda zai auri Salimat da mahaifiyarsa. Sannan kuma me Salimat za ta ce? Za ta ce tana son sa ne, ko kuma za ta ce ba ta son sa ne? Za ta ce ta fasa auren sa ne, ko kuma za ta ce za ta aure shi ne saboda a idon mahaifinta da mahaifiyarta? El Mahmud TV, ku danna mana subscribe don samun sa a duk sati. Na gode. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa wannan sabon shiri mai farin jini mai suna.